ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lura da lokaci ya tafi sosai kuma an gaji, an zaunu, duk da haɗuwa ce ta Alƙur'an, Huffazul Qur'an, wanda ba a gajiya da sauraren Alƙur'ani, la yumallu min hadithihi. Amma tare da haka, Bahaushe na cewa rai shi kowa ake bashi. Ba za mu jima ba, ba za mu wani lokaci ana wannan kira da wannan gidan TV mai albarka na Huffazul Qur'an a wannan gari mai albarka, Zaria, jihar Kaduna, inda ta tara makaranta Alƙur'ani na Najeriya da baki ɗaya, maza da mata, domin ƙara wa juna wato ilimi da kuma da haɗin kan da Alƙur'ani mai girma wannan ƙasa gaba ɗaya. Allah ya saka ma TV da alkhairi da masu shirya wannan taro da alkhairi da duk wanda suka ba da gudunmuwa a cikin shirya wannan taro da albarka. Kamar yadda aka nemi in gabatar da wato wannan maudu wanda zai yi magana abin da ya shafi al-aswat ko al-maqamat as-sawtiyya wanda ake karatu Alƙur'ani da su. Na sha gabatar da irin wannan maudu'in gurare daban-daban, kamar santa ta jami'ar Ɗan Fodiyo, na gabatar da wannan har sau biyu. A Abuja ma shi ma na gabatar da irin wannan, kuma ga shi an sake neman in sake gabatar da irin wannan maudu'i wanda zai magana akan maqamat as-sawtiyya, wanda muryoyin da ake karatun Alƙur'ani da su, su ne ake kira al-maqamat. Ba lokacin da za a gabatar da maganganun malamai abin da ya shafi waɗannan maqamat ɗin, saboda tayi da kuma ne bayani, amma da yake wannan muzakkira an riga an tura ma masu shirya wannan taro, kuma za su buga, duk wanda yake buƙata za su bashi domin mutum ya muraja'a, ya diba ya gani idan da wani ƙarin bayani ko kuma wani shawari, duk sai a bayar a cikin wannan muzakkira insha Allah. A ƙarshe, malamai magabata sun yi saɓani game da abin da ya shafi waɗannan muƙamat ɗin. Wasu suna ganin babu laifi a koyi su, waɗansu kuma suna ganin sun karhanta saboda wato suna da alaƙa da waƙa. Me yake ma'ana suna da alaƙa da yadda ake koyon rera waƙa. Wasu kuma na ganin cewa ita kanta waƙar ana koyon rera ta ne saboda ta yi daɗi, mai sauraro ya ji daɗin wannan waƙa ɗin, saƙo ya isar masa, domin idan an faɗi saƙon ba a waƙe ba, to wani ma ba zai fahimci saƙon ba, ko ba zai maimaita shi yana sauraro ba. Amma idan an sa a cikin waƙa, to sai saƙon ya fi isa. Kamar yadda za a ga irin idan ana son gwamnati na son isar da wani saƙo, sai a nemi wani mawaƙi wanda ya shahara da waƙa, ko na da ko na yanzu, sai ya isar da wannan saƙo, sai kaga kowa ya fahimci wannan saƙo ne, saboda yadda ya rera wannan saƙon da ake so a iyar. To shi ma malamai na ganin shi ma Alƙur'ani saƙo ne na Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga al'umma. To yana buƙatar shi ma a rera shi, a karanta shi da kyau, dan saƙon ya isa ga al'umma.
Mutum ya saurari Alƙur'ani, ya ji Ƙur'ani ya shige shi har ya samu tadabbur, saboda an gyara sauti. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a gyara sauti wurin karatu Alƙur'ani. Yake yakan ce ko yana cewa: "Zayyinul Qur'ana bi aswatikum", ma'ana ku ƙawata karatun Alƙur'ani da muryoyinku. In Allah ya baka murya, maimakon ka ƙawata ta wurin waƙe-waƙe, to ka ƙawata ta wurin karatun Alƙur'ani mai girma, domin mutum ma masu sauraro su ji daɗin karatu har zuciyarsu ta yi rauni, ma'ana ta yi taushi har ta karkata zuwa ga sauraren littafin Allah. Haka yana cewa: "Laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an." Duk wanda baya rera Alƙur'ani ya karanta shi a ji daɗinsa, to bai tare da mu. Haka hadisi: "Ma azina Allahu li shay'in ma azina li nabiyyin hasan as-sawti yataghanna bil Qur'an." A taƙaice dai, malamai a bisa wannan faɗin da sun halatta a koyi waɗannan maƙamatu ɗin domin a gyara karatu Alƙur'ani ya daɗi. Shi koyon waɗannan maƙamatu ɗin, mutum ya san su don ka samu damar canza launi na murya a kowane lokacin da kake so ka canza a ayoyi daban-daban da suke da munasaba daban-daban. Ma'ana, aya da take nuni zuwa ga bishara, to ana so ka karanta ta da sauti wanda yana nuna akwai bishara a gurin. Haka ayoyi da suke nuna azaba ta kiyama ko tashin hankali na kiyama, to yana buƙatar ka karanta ta da salo da sautin da yake nuna cewa waɗannan ayoyin suna isar da saƙo wanda yake nuna cewa lallai akwai azabar Allah a ciki. Haka wa'azi, haka girmama Ubangiji subhanahu wa ta'ala, to akwai buƙatar ka yi amfani da murya wadda take nuna wannan ayoyi suna nuna girma na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To wannan shine amfanin koyon waɗannan maƙamatu ɗin. Kowane lokaci kana iya canzawa da kanka, kamar yadda idan kana tuƙa mota manual, kaga kai kake da control da ita, a kowane lokaci kana iya sa gear 1, 2, 3, reverse, duk kana iya sawa da kanka dan abu hannun ka yake. Amma wanda kake control da kanta, to sai ta tashi sawa da kanta sannan za ka shiga. To haka idan baka iya wannan maƙamatu ɗin ba, ko da kana so ka yi amfani da wani sauti ga aya da take nuna bishara, to idan baka san yadda za ka sarrafa sautin ka ba, to sai ya zan sai sauti ya baka haɗin kai, sannan za ka iya shigo da wani muƙam wanda kuma a wannan lokacin kila wannan ayoyin ba wannan muƙam ya dace da su ba. Wannan shine amfanin ka iya wannan maƙamatu ɗin da kanka, idan kowane lokaci kana iya canzawa da kanka. To shi sauti haƙƙi ne na kunne, kamar yadda gani haƙƙi ne na ido. Duk abu na ƙawa to an yi shi ne don ido, idanu ya kalla ya ga sha'awa, don ya ƙara son wannan abu. Kaga yanzu makaho bai damu da mata fara ko baƙa ko wace kala ba, saboda shi baya gani. Amma mai gani shi ne zai tantance yana son wannan kala saboda yana gani, ya san fari, ya san baƙi, ya san kaza. To haka duk abin da za a saurara, to shi an yi shi don kunne. Kunne yana son ya ji abu mai daɗi, sauti mai daɗi, kamar yadda ido yake so ya kalli abu mai kyawu, mai kyau, kamar yadda harshe yake son ya samu ɗanɗano, ya samu canjin ɗanɗano. Sai sa aka yi maguna, maguna kala-kala, kaga Dangote, kaga mai tauraro, Mr. Fish, su Onga, Royco, ga su kala-kala, kowane ɗanɗanonsa daban. Kuma idan aka saka shi a cikin abinci, za ka ji ɗanɗano ya ƙaru fiye da yadda aka saka ba. To haka shi ma sauti yana amfani wurin kunne. Idan ka canza, da mutum ya gaji da sautin, to da ka zo da wani sauti, sai ya je lokacin ma ya fara son jin wannan abu da kake karantawa, ko na Alƙur'ani ko wani abu ko nashi da sauransu. To shi yasa shi amfanin koyon maƙamatu ɗin, dan ka samu caccanza muryoyinka a kowane lokacin da kake so ka isar da wani saƙo Bisa ga abin da saƙon ya kunsa. Wannan shi ne. A taƙaice za mu shiga kai tsaye gurin abin da ya shafi su makamatu ɗin. Za mu fita ma ba sai yi ma'anar ta'rif ba. Ta'rif shi ne kawai a taƙaice dai al-maqamat shi ne jam'u maqam. Maqam shi ne wato mawdu qiyam, wurin tsayuwa, ko kuma ya zamo al-iqama, wato ka tsaya ga wuri limudda zuwa ga wani lokaci. Wannan shi ne ta'rifin maqam ga lugha. Amma ga istilahin su malaman maqamat, idan sun ce al-maqamat as-sawtiyya, suna nufin nagamat, wato wata nagama ce, wata rerawa ce lahniya wadda ake amfani da ita gurin canza murya, wanda ta shahara ga garuruwa na musulunci a gurin karatu alƙur'ani da gurin kiran sallah da gurin anashi ɗinsu na hamda, na yabo, ko alika na ainihin marsiya ya rasu, a yi mai wato kasida ta yabonsa ko ta makamancin haka. To sai ya zama kowane yanki na Larabawa suna da wannan sautin da suke amfani da shi wurin kiran sallah ko wurin karatu alƙur'ani ko wurin nashida. Kamar yadda mu ma nan Hausa muna da wannan nagama wanda muka sha bamban da saura. Idan ka saurari gwanayen da Alƙur'ani da girma wanda suka yi karatu a Borno a gabas, ko wanda suka yi karatu a Kano ko a Sokoto ko a Zaria ko a Katsina ko wani Yobe ne ko ina ne, da za ka tarar da yadda gwanayen suke muryoyi, da za ka tarar da daban-daban ne. Ba duk murya ta Najeriya ta Hausawa ta zama iri ɗaya ba. Haka su ma Yarbawa za a ga suna da nasu sauti da suke karatu da shi. Ba lokacin da za mu buga misalai namu na Hausa, tun da mafi yawan karatu Ƙur'ani da ake yi a gurin musabaka da gurin sallah, wanda ya duniya gaba ɗaya, duniyar musulunci take amfani da shi, to tana amfani da shi ne da bilughatil arab, ma'ana da muryar Larabawa, saboda Qur'an arabiyya da Qur'ani ne balarabe. To za mu bar ta namu na gida, sai mu shiga kai tsaye ta su Larabawa ne. To a taƙaice waɗannan makamatu ne guda bakwai ne, kamar yadda aka shaji su ne ake ramzi suni'a bi sahar, suni'a bi sahar. Sad shine maqam saba, nun maqam nahawand, suni'a al-ain maqam al-ajam, bi maqam al-bayat. Waɗannan su ne maqamat waɗanda duk wani maqam ya samu ya resantu ne ta waɗannan maqamat ɗin guda bakwai. Suna da, ina ga in a Gwani Tijjani daga Yobe, shi ya yi maqamu sika ne da ya yi maqamu bayati. Akwai wata gwana, ina tunanin ko ita Kaduna ce, wanda ta karanta a Bazzi an Ibn Kathir wani suratul Anfal, da ita ta yi maqamun Nahawand ita kuma, ko ta yi musu. To sai a wani, sai wannan Ibrahim Akbar ya gona, shi ya yi bayyana, amma a ciki kafin ya gama sai ya tafi maqamu saba. To kusan duka sauran sun yi maqam bayani ne. Saboda haka to shi yasa ake fara karatu da shi galiba, sai maqam rast shi ke bi, sai maqam asika shi yake bi wurin yawan karatu, sai maqam Hijaz, sannan to sai maqam as-saba, sai Nahawand, to sai maqam al-ajam. Za mu ɗan buga misali kaɗan don da sauran minti 2, amma za mu ɗan taɓa kowane maqam, alal aƙalla ko da rabin aya ne, domin a ɗan ji ɗan bambancin maqamat ɗin. Za mu fara da bayyat kai tsaye. Bayyat, in kana so ka iya shi, to sai ka koyi muftah ɗinsa. Ne idan ba ka da key ba za ka shiga ba, za ka wahala. Amma idan kana da muftah, to nan take da ka buɗe sai Fayyad shi ne za ka fara da, ko ka fara da miftah ɗin ko ka shiga kai tsaye. In kana so ka fara da miftah ɗinsa, shi ne za ka ga ya su. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Sai maqam sika. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت. Sika ke. Maqam nahawand. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Maqam Saba shi ne al-sahab. Shi kuma maqam ake amfani da shi wurin tausayi, abu na tausayi. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Sai wani Hijaz, maqamul Hijaz shi ne maqam da mutanen Makka da Madina. Shi ko بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Maqamul Hijaz. Sai wani kuma na ƙarshe shi ne maqamul Ajam. Shi maqamul Ajam ba mu cika yawan yin shi ba sosai, saboda yana nan da ɗan wahala wahala. Shi hawa ne da sauka. Hawa ne da sauka. مقام العجم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة Idan kana yawan yi, kana tire yau da gobe za ka rage, kuma ba tarjihi da ake ba ko wani tartil za ka iya amfani da su. Za a ga Sudais yana rasu ne, Muhammad Ayyub yana bayyat, Shuraih rasu yake, Juhani maqamu rasu yake yi, Minshawi yana siga, yana koyi maqamu, Kusuri yana koya mayafin na hawan. To haka dai a ba lokaci da mun kawo misalai makarantar wa Najeriya irin su Bani Abdullahi Abba da mafari makamu da yake karatu da shi da sauran gwanaye dai ya ji sai da ya na yadda. Ko kuma za mu je na Zamfara insha Allah. Ya su gari gari ya ko su gari ya kuma su gari a na Bauchi, su ga sunan dai gari wani ko su gari a yau kula insha Allah duk za mu fita kowane gari irin mukamin da yake yi a domin mu ma mu gode ma Allah subhanahu wa